Ɗaya daga cikin abubuwan da kullum kake tsawatarwa, musamman ma mu shugabannin ƙananan hukumomi, shine hidima irin ta tsaro. Yasa da tafiya ma za ka yi Saudi, kaga ya zama ala tilas a matsayinka na ɗan wannan ƙaramar hukuma, a matsayinka na mai son al'ummanka, kaga ya zama dole ka zo ka jajanta wa al'umman wannan ƙaramar hukuma baki ɗaya, a kuma yi ta'aziyya.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kai ɗan Muhammadu Duguri ne, kai ɗan sarkin Duguri Muhammadu Abdulkadir ne. Lokacin da sarkin Duguri Muhammadu Abdulkadir yake da rai, yake sarauta a ƙasar Duguri, wallahi tallahi in an rore wake a gona, na rantse da Allah ana barin amfanin gona ya shekara. Saboda haka wannan kundi da mai girma sarkin Duguri Muhammadu Duguri ya mutu ya bar maka, ka ɗauko shi. Dugurin ta haɗu ta zama jihar Bauchi ne yanzu. Yadda ƙasar Duguri Allah ya bata tsaro wancan lokacin, walittaka ne, walittakan ta dawo kanka. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, a taimake.
Kari da zan yi a kai shine wannan abun dai gwamna ya zo ne ya jajata muku, lalle ba a ji daɗin abin da ya faru ba, kuma Allah ya kare gaba. Amma kowannenmu yana da wato yana da haƙƙi ya tabbatar cewa mun zauna lafiya. Wannan haƙƙin kuma shine idan in kuka gan abun da, ko kuma idan wani in ya gan abun da zai kawo mana rashin zaman lafiya, to ya yi ƙoƙari ya sanar da jami'an tsaro.
Mun zo ne mu yi jaje wa wannan gida na Shettima da yayanmu da kuma mutanen wannan gari da ma ƙaramar hukumar Alƙaleri gaba ɗaya bisa farmaki da muke samu a kwanan nan na tsaro. Mun sani cewa abin ya yi tsamari tunda tun muna jinsa a nesa ya zo har Sabon Gari. Har cikin garin Alƙaleri ana zaune cikin ɗarɗar. Shi yasa na ga ya kamata mu zo mu jajanta muku. Abu ne ya zama ruwan dare a Najeriya. A yanda ake ma jihar Bauchi ne ma take da tsaro. To amma abin yana so ya addabe mu. Amma ba mu kwanta muna bacci ba, da mu da shugabanni, kamar yadda kuka ji jawabi a wajen shugaban ƙaramar hukumar Alƙaleri da kuma shi shugaban 'yan sanda.